Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Maimun kashi na 84, wadda Haziƙar Marubuciya Maman Mama ta rubuta. Shafinmu na Idon Gari TV suka ɗauki nauyin kawo muku. Kamar yadda muka tsaya a shafinmu na baya, an ga yadda Takawa hankalinsa ya dawo jikinsa, da yadda aka zo 'yan uwan Kairat suka gano inda take suka ɗauke ta, da yadda ya saki Hajiya matarsa ta yanzu kenan. To yanzu bari mu ci gaba. Wannan da episode ɗin a nan wurin inda za mu fara, Maimun da Sultan suke tattaunawa bayan ta yi masa albishirin cewa Hafsat ta gano inda mahaifiyarsa take, kuma ashe mahaifiyarsa ‘yar uwar mijinta ne, kamar antin Zaid ne. Har ta turo mata hoton a wayar ta kenan akan ta zo ta nuna wa Sultan. Shi ne ya ɗago kai ya kalle ni, na yi masa murmushi, ya sake kallon hoton sannan ya ce, "Ashe ma tana raye. All this time ina tunanin cewa ba ta raye, shi yasa bata neme ni ba, amma tana raye ashe, kawai ta ajiye ni ta yi tafiyar ta. Ko tantama bata yi ba." Na ce, "Please Sultan, kar ka ce haka mana, baka san uzurinta ba. Ka bari idan ka samu lafiya sai mu tafi har ɗin mu same ta a can. Ka gabatar mata da kanka, na tabbatar za ta yi maka gamsasshen bayani a dangane da wacce ce ita." Tun kafin in ƙarasa magana yake girgiza kansa, ya ce, "Ba za ni ba, babu inda zan je. Haka kawai mu je ta wulaƙanta mu kamar yadda ta wulaƙanta ni ta ajiye ni ta tafi. In tana son gani na ai ta san a inda ta bar ni. In tana son gani na ta zo inda nake mana." Na yi sauri na ce, "Sultan, uwa ce fa, kar ka faɗi maganar da Allah zai yi fushi da mu kuma." Ya ce, "Ko menene na ce mata, Allah ba zai kama ni ba. Ban san komai game da soyayyar uwa ba, amma na ji ana cewa mother's love is the purest of love. Hakan yana nufin ya kamata a ce son da take min ya fi son da nake yi miki yawa. Ni kuma na san a yanzu yadda nake jinki a raina, rabuwa da ke zai kasance ƙarshe na. Ita wacce irin zuciya ce da ita?" Sosai na garansa ya ɓaci, na tuna cewa ba shi da lafiya. Na karɓi wayar daga hannunsa na ce, "Sultan, baka da lafiya, mu bar wannan maganar yanzu. In ka samu lafiya sai mu san abin da za mu yi a kai." Ya jawo ni muka koma muka kwanta, ya jawo bargo zai rufe mu, na ji har yanzu jikin nasa zafi yake yi. Na yaye bargon. Ya rabu da ni bai taka min ba, ya ce, "Faɗa min wani abu mai daɗin ji." Ban yi magana ba, na ɗora hannunsa akan cikina. Ya yi dariya kaɗan ya ce, "Eh, wannan ya kamata mu yi magana a kai." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Mace nake so ki haifa min, mai kama da ke kuma mai halinki, kuma ina son ita ma ta kasance tana ƙaunata kamar yadda kike sona. Maimunatu zan saka mata." Na yi sauri na kalle shi na ce, "Maimunatu kuma? Ai sai mai maka yawa kuma." Ya ce, "Kin taɓa ganin inda haske yi wa mutum yawa a rayuwarsa? Gaba ɗaya rayuwata a cikin duhu nake yin ta, sai da kika zo sannan kika fara haskaka min hanya. You brought so many blessings to me, uncountable. Yanzu ga baby. To menene laifi dan na kira ta da Moon ita ma? Kogi ma ai baya kin daɗi." Na ji daɗin maganarsa har raina, amma na ce, "Idan hasken ya yi maka yawa kuma ai sai ya kashe maka ido ka kasa gani sosai." Ya ce, "Ai sai in saka sunglasses." A tare muka yi dariya. Abin da na yi tsammanin shi ya biyo bayan dariyar tamu, hot kiss, wanda na ji shi tun daga kafata har kaina. Ganin yana neman zarcewa ya saka na ture shi na ce, "A asibiti fa muke, baka da lafiya." Ya shagwabe fuska, "Ni na warke ai." Na ce, "To in ka warke ka bari a sallame ka mu je gida, amma yanzu in wani ya shigo fa, besides kai da baka da lafiya." Bai kula ni bai koma ya kwanta, irin ya ji haushin nan. Ban yi aune ba kawai bacci ya ɗauke mu a haka daga ni har shi. Karar waya ta ce ta tashe ni daga bacci, na yi sauri na miƙe na sauko ina gyara kayana da ta yi squeezing. Na ɗauka na ga Amina ce. Ni na ma manta tare muka zo da ita. Na ɗauka da sallama ta ce, "Moon, dubiyar kenan. To albishirinki, wallahi momi da daɗi har Takawa sun shigo sun gan ku." Na ce, "Na shiga uku. Amina, dan Allah da gaske kike?" Ta ce, "Wallahi Takawa dai ya shigo, su daɗi kuma yanzu suka zo suka turo ni. Na gan ku na koma, yanzu ni me zan ce musu?" Na ce, "Gani nan fitowa, tunda ba su gan mu ba ai da sauƙi." Takawa kuwa ba haɗuwa muka yi da shi ba balantana in ji kunyarsa. Na kalli Sultan na ga ya tashi yana kallo na. Na ce, "Su daɗi sun zo suna waje. An ce Takawa ma ya zo, amma ban sani ba ko yana nan ko ya koma." Ya tashi zaune, ya ce, "Dan ɗazu ba mafarki ne ba kenan?" Na ce, "Eh Sultan, ba mafarki kai ba." Na nemo rigarsa na saka masa, yana ta min complain yunwa yake ji. Allah ya taimake ni su momi sun zo da abinci, don haka suna shigowa na buɗe na fara zuba masa. Dama Sultan ba kunyar daɗi yake ji ba, gwara ma momi. Ya zauna ya fara cin abincinsa, ni ma momi ta matsa min lallai sai da na zuba na fara ci.
Muna nan tare da su Sultan ya ware suna ta hira da Dadi, wanda shi ma na ga ya ɗan sakar wa Sultan ɗin. Amir ya shigo ya gaishe da su Dadi. Nan yake ba mu labarin yadda ya je ya kira Takawa da abin da ya faru bayan zuwan Takawan. Muka kalli juna da ni da Sultan. Amir ya ci gaba da cewa kowa ya yi mamakin me yasa ya suma. Doktan ya ce yana buƙatar hutu ne, gajiya ne. Shi ne aka kai shi ɗaki aka kwantar, kuma bayan an jima kawai sai gashi ya fito ko manyan kaya babu. Ya karɓi makullin motar ya fice, babu wanda ya san inda ya je sai ɗazu ya dawo. Ya zo nan kuma ya koma can inda aka kwantar da shi. Yanzu ya aiko aka yi kira na ya ce in zo in yi wa Sultan knocking, in ce ya tashi ya ci abinci ya yi sallah. Muka sake kallon juna da ni da Sultan. Dadi ya ce da Amir ya koma ya gaya wa mai martaba sarki cewa Sultan ya tashi har yana cin abinci ma, kuma ya gaya masa jikin Sultan da sauƙi, ya kwantar da hankalinsa. Yar ƙaramar dariya Sultan ya yi sannan ya ce ko a jikinsa, kawai wata drama yake shiryawa. Nan take Dadi ya yi kansa da faɗa, ba drama ba, kuma menene yake playing? Mahaifinka ne. Dole ka girmama sa. Dama Dadi da ɗan sauran fushinsa akan abin da Sultan ya yi, nan ya wanke Sultan ta soso da sabulu. Sultan bai sake magana ba. Ba mu ankara ba sai ji muka yi an yi knocking ƙofa an shigo, Takawa ne da kansa a tsaye a bakin ƙofa. Ya saka babbar riga yanzu, da hula a kansa, babu rawani. Fuskarsa babu dariya, idonsa akan Sultan. Wani kwarjini na ga yayi min sosai, lalle Sultan a nan ya samu kwarjininsa. Dadi ya fara ƙoƙarin gaishe shi, amma sai muka ga ya miƙa wa Dadi hannu sun yi musabaha. Ya ƙaraso cikin ɗakin, duk muka tashi muka fara gaishe shi, banda Sultan da yake kallon ƙasa. Amina ta kwashe kayan da muka gama cin abincin ta fita, Momi ma ta bi ta a baya. Na tashi ni ma zan bi su, amma Sultan ya riƙe hannuna ya dawo da ni baya. Dadi ya kalle mu bai ce komai ba, shi ma ya fita. Ya zama saura mu uku. Na ɗan yi dariya cikin tsoro na kuma ƙoƙarin tafiya, amma Sultan ya ƙi ya saki hannuna. Kuma har yanzu ƙasa yake kallo. Takawa ya gyara murya ya ce, "Maimunatu, ɗan ba mu guri za mu yi magana." Sultan ya ce, "Babu inda za ta tafi, duk abin da za ka faɗa, ka faɗa min a gabanta." Na kalle shi ina tunanin bai ji faɗin Dadi ba kenan. Na ce, "Sultan, Takawa ne fa." Ya ce, "Babu inda za ki je. In ba zai yi magana a gabanki ba, ya fita." Irin riƙon da Sultan ya yi wa hannuna kamar zai ɓalla ni, da kuma yadda na ga jikinsa yana rawa, ya saka na fahimci cewa ba wai ya hana ni fita ne saboda ya ɓata wa Takawa rai ba. A'a, tsoro yake ji. Bai taɓa zama daga shi sai babansa sun yi magana ba. Yana buƙata ta. Na zauna akan kujerar gefensa, ina ƙoƙarin mu haɗa ido amma ya ƙi bari in kalli cikin idonsa. Takawa ya ƙaraso gaban gadon. Sultan ya ɗan tsaya yana kallon sa. Sai kuma na ga ya zauna a bakin gadon wajen inda ƙafafuwan Sultan yake. Ya saka hannu ya ɗan buɗe bargon, ya fara shafa ƙafar Sultan a hankali kamar mai matsa masa ƙafa. Ya fara magana, "My little love, you are just as strong and brave as I thought you will be. Ban san yadda zaka ɗauki maganganun da zan gaya maka ba, amma ina son ka sani. Duk abin da zan gaya maka shine gaskiyar abin da ya faru, kuma abin da zan gaya maka shi zai zamanto amsar tambayoyinka da kake yi wa kanka kullum a kaina da mahaifiyarka." Nan ya fara zayyano masa labarin da ya saka na saki bakina ina kallon sa. Babu wanda ya magana a cikinmu har ya gama maganarsa. Tun daga haɗuwarsu da Kairat har ya ɗauke ta daga gidansu, da auren da suka yi a America, har labarin haihuwar Sultan da kuma dawowarsu Najeriya, yadda rabuwarsu ta kasance da abin da Sarki Abdallah ya yi bayan rabuwarsu. Aurensa da Hajiya da asalin labarin Abbas, yadda ya dawo hankalinsa ya kuma da sakin da ya yi wa Hajiya ɗazu. Ya ci gaba da cewa, "Ka sani Sultan, ba zan iya dawo da hannun agogo baya ba, kuma ba zan iya biya ka abin da ka yi misi na kulawar iyaye ba, amma daga yau zan nuna maka me ake kira da soyayyar iyaye. Ina nema wa mahaifina gafara a gurinka a bisa abin da ya aikata. Kuma ka sani, ba ya yi hakan ba ne don son ransa ko don ya cutar da mu ba. A'a, ya yi hakan ne saboda yana ganin shine zaɓin da ya fi dacewa a lokacin." Ya miƙe tsaye kamar zai fita, kuma sai ya tsaya ba tare da ya juyo ba, ya ce, "You are no longer the little love I know. You are a grown-up man now. Ka girma, ka mallaki hankalin kanka, ka yi tunani akan duk abin da na gaya maka. Sai ka yanke hukuncin da ka ga ya dace." Ni dai da ido nake bin sa har ya kai bakin ƙofa, sai ya juya muka haɗa ido. Ga mamaki na sai na ga yayi min murmushi sannan ya fita. Na dawo da hankali na kan Sultan wanda har yanzu idanuwansa a ƙasa suke. Ba zan iya misalta me yake ji a ransa a yanzu ba. Maganar kanta abar tsoro ce. Abin da na sani kawai shine yana buƙatar hug yanzu. Don haka abin da na bashi kenan. A shoulder to cry on. Na hau gadon na rungume shi, idona yana fitar da ƙwalla. Da sauri shi ma ya rungume ni kamar zai ɓalla ni. Sai jin saukar hawayensa na yi. Yana bin bayana. Ni ma kukan nake yi sosai.
Rayuwar Sultan kaɗai ta isa ta zama darasi ga dukkan mai tunani. Komai yayi farko yana da ƙarshe, kuma an ce mahaƙurci mawadaci ne wata rana. Na fara rarrashinsa ina bubbuga bayansa a hankali. Na ce, "Shh, it's over. Komai ya wuce, everything is going to be alright. Komai zai daidaita yanzu." Da daddare aka sallame mu, direct gida muka tafi. Ga mamakin mu har muka tafi Takawa yana asibitin. Amma yana ɗaya ɗakin, sai dai ya turo Amir ya ga mai Sultan yake ya koma ya gaya masa. A motar Amir muka tafi gida da escort a gaba. Sai motar mu, sai motar Takawa, sannan sauran motocin. Yau sai ga Takawa a gidanmu, shine har cikin bedroom ɗin Sultan. Sai da ya jaddada min lallai in tabbatar ya ci abinci, sannan ya rage masa esin ɗakin ya tafi. Sultan duk ya zama wani shiru-shiru, kuma na fahimce shi, abubuwa ne da yawa suka faru kusan a lokaci ɗaya. Yana buƙatar lokaci kafin ya adjusting ya san menene abin yi. Abin da na ni kuma a ɓarina shine na bar maganar, ban yi masa ba. Na bar shi ya shirya da kansa ya min maganar, sai in ba shi shawarar da nake ganin ta dace. Washe gari maman Ibrahim ta zo Abuja, a ranar kuma ya farka. He is very lucky, babu wani abu serious, internal da external injury da ya samu. Yana farkawa ni ya fara tambaya if I'm okay. Aka gaya masa I'm fine. Sai ya ce Amina ta kira mu ni da Sultan ta ba mu haƙuri akan abin da ya faru. Ya san laifinsa ne. Shi ya jawo Sultan har ya tura motar rami. Shi ma kansa bai san menene ya saka shi ya bi mu a baya ba. Amina tana gaya min a waya, a raina na ce kaddara ne. Da a ce bai bi mu ba, abin da ya faru da bai faru ba. Da Sultan bai yi rashin lafiya har sihirin da aka yi wa mahaifinsa ya karye ba. Amina ta tambaye ni ko zan zo in duba shi, sai na ce mata sai na tambaye Sultan. Washe gari Amina suka zo min da Little Moon. Sosai yarinyar ta kwanta min a raina. Na ce, "What is your name?" Ta ce Moon. Na ce, "Really? Ni ma sunana Moon." Ta yi dariya. Na ce mata, "Can I call you namesake?" Ta ce yes. Daga yadda Amina take yi wa yarinyar na ƙara tabbatarwa cewa Amina tana matuƙar son Ibrahim. Na ji daɗin hakan kuma har raina ina yi musu fatan alkhairi, Allah ya tabbatar musu da alkhairin da ke cikin lamarin. Amin ya rab. Mu sha biki.